بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin karatun littafin Ashifa na Alqadi Iyad, kuma mun tsaya a cikin muna cikin muƙaddimar littafin har yanzu dai, inda yake cewa fa innal kalama fi dhalika yastad'i taqdira usulin wa tahrira fusul wal kashfa an ghawamid wa daqa'iq min ilmi al haqa'iq. Ina zaton mun tsaya daidai bayani cikin wal kashfa an ghawamid, ba mu karasa jumlan ba. Mimma yajibu lin nabiyyi wa yudafu ilayhi aw yamtani'u aw yajuzu alayhi, wa ma'rifatan nabiyyi war rasuli war risalati wan nubuwati wal mahabbati wal khulla. Wato sanin abin da za a jingina wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin sifofin da suka wajaba a jingina masa, da abin da ya wajaba a kore a cikin janabinsa, da abin da ya halatta gare shi, mimma yajuzu alaihi, wannan duk sanannu ne dai. Wa ma'rifatan nabiyyi, watan kuma ya ce da sanin menene ake nufi da annabiyu idan aka ce annabiyu, menene ake nufi da ar-rasulu idan aka ce ar-rasul, menene ar-risala, menene annubuwa, menene al-mahabba, menene al-khulla. Domin sanin waɗannan suna cikin abin da za su taimaki mutum ya fahimci wani abu daga cikin martaba a na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da khasa'is ɗinsa. Idan aka ce annabiyu, a malamai wasu suka ce annabiyu ya samo asali daga annabuwatu ne. Ta aka ce annabuwatu shine ɗaukakan matsayi. Wasu suka ce kuma a'a, ya samo asali daga annabi'u, annaba'u, watan wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi baiwa labari, ya magana da shi. A martaban annabta, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala yana wahayi ga mabambantan abubuwa na halitta. Allah yana wahayi ga mutane a idan wahayin na shari'a ne, sai su zama annabawa. Wato na shari'a ina nufin ba wanda za a kai wa wani ba. Idan na shari'a ne da za a aika zuwa ga wasu, sai su zama manzanni. Wanda ya shafi kansu ne ko a'a wanda za a sanar da su domin su kansu su je su bi wani manzo, sai su zama annabawa. Idan kuma ya zama ilmantarwa ne kawai, to ba dole ya zama annabta ba, zai iya zama ƙasa da annabi. Abin da yake ƙasa da annabi shine waliyi da siddiqi. Allah zai iya ilmantar da shi, shine irin a wa auhayna ila ummi Musa an irdi'ihi, ko a shine irin wa auha rabbuka ila nakhli, wanda yake ma ƙasa kuma baya can kenan, har su zuma Allah subhanahu ta'ala. To koko ya zama a al-ifham ne. Al-ifham, idan aka ce al-ifham, shine Allah subhanahu ta'ala ya fahimtar da bawa wani abu, ko ya zama ilhama ne. Ilhama nau'i ne shi ma na sanarwan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wannan ilhama din wani nau'i na shiriya ne da Allah yake yi wa bawa, yake ilmantar da shi, domin yawancin mutane a suna samun ruɗani idan aka ce Allah ya sanar da bawa ko ya shiryar da shi, ko ya in Allah subhanahu wata'ala ya so ma zai iya sa mala'ika ya zo ya magana da mutum, mala'ika sosai ya zo ya magana da mutum, kuma wannan bai mai da mutumin annabi ba.
Ko bai mai da shi manzo ba. Zai mai da shi zai zama manzo ne ko annabi idan ya zama abin da ya bashi wata shari'a ce. To sai ya zama manzo. Wannan kuma duka an rufe kofan su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba ga hadisai nan da yawa zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim yake cewa wani mutum ya ziyarci dan uwansa ko sai Allah subhanahu wataala ya sanya mala'ika ya tsaya a bakin gari yana jiran shi, yana dakonsa. Da ya zo ya tambaye shi ina za ka? Ya ce za ni wannan garin ne. Ya ce kana da wata buƙata ne? Zan je ziyarar ɗan uwana ne. Ya ce kana da wata buƙata ne a wajensa? Ya ce ba wata buƙata, sai dai ina son shi dan Allah. Ya ce to ni ɗan saƙon Allah ne in sanar da kai Allah yana son ka yanda kake son shi. Wannan ba shari'a ba ce, bushara ce. Allah subhanahu wataala yana ma bayi wannan. Wannan kuma yana faruwa duk da yawa daga har cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshe ma dai saboda albalkan kusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mu ga yana zaune, mala'ika ya zo su gan shi da ido, ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ji magana. Ko bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sanannen hadisin da muka sani dai wanda ake kira hadithu Jibril. To duka wannan baya ɗaga mutum ya mai da shi annabi ko ya mai da shi manzo, sai idan abin da aka sanar ɗin wani abu ne wanda yake da alaƙa da shari'a, yake da alaƙa da wani shari'a, wani saƙo na wani abu da za a yi umurni da yin shi a matsayin wani shari'a. Amma banda albishir, banda sauran nau'o'in shiryarwa, wannan ana kiransu maratibul hidaya. Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin shi Madarijus Salikin ya jero maratibul hidaya har guda 10, wanda yake suke farawa daga at-taklim, wato mukalama, Allah ya magana da bawa magana, wa kallama Allahu Musa taklima. To sannan haka za su yi ta sauka har akai zuwa ga martaba ta ƙarshe a wanda yake da ƙarƙashin maratib ɗin ilhama ne, wallahu alam. Ala kulli halin, annabi'u shine wanda Allah ya baiwa saƙo, sawa'un ta hanyar mala'ika ko ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya so na cewa ya riƙe wani addini. To wannan ana kiran shi annabi. Ar-rasul wanda Allah ya aika shi zuwa ga wasu. A zahiri ar-rasul, malamai sun yi ta maganganu, sun ce annabiyu shine ar-rasul, wasu sun ce a'a, annabiyu daban, ar-rasulu daban. An yi saɓani akan wanne ne yafi fifiko, ar-rasul ko annabi. To amma a haƙiƙa ar-rusul suna gaba da a ƙaulin mafi yawan malamai wanda suka bambanta ar-rasul da annabi. To amma akwai wata nukta kuma muhimmiya da ake buƙatan a fahimce ta, ita ce annabcin manzo akan kanta, annabcin kan kanta ta fi manzancin. Ban san ko an fahimce ni ba. Manzo ya fi annabi daraja, amma annabcin manzo ta fi manzancinsa matsayi. Saboda mene? Saboda annabcinsa abin da aka jingina wa Allah ne. Idan ka ɗauka a babin magana da Allah, ko wanda Allah ya baiwa labari, ko wanda Allah, watan abu ne wanda aka jingina zuwa ga Allah. Manzancinsa kuma abu ne wanda aka jingina zuwa ga wanda aka aike shi wajensu. Saboda haka a ita kan kanta nubuwa ɗin, watan nubuwatun nabiyyi muqaddamatun ala risalati. Akwai matsala muhimmiya a ƙarƙashin wannan, amma dai in Allah ya daga baya mun sami lokaci. War risalati, menene manzanci ɗin? Wan nubuwati, menene annabta? Wal mahabbati wal khullati, menene soyayya? Kuma menene khulla? In aka ce khulla a ƙa'ida, wato shine wanda ka ɗauka aminin sirrinka, wanda za ka iya bashi labarin abin da ya shafe ka, wanda ka ɗauke shi kaman wato asalin khalil ya samo asali daga mukhalala ne, wato wanda yake dan shakuwa har jikin shi ya zama kaman a jikinka da cikin mutane ne. To amma da yake nan ana jinginawa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, ko a ce ya shiga cikinka, don a ce khalla.
Mun san halla shiga ne ko? Halla kuma shigan da bai zama ya shiga ciki ba. Wato in kamar shigar ruwa ne sai a ce halla ko wani abu. In kuma ya zama bai kai zuwa ga wannan sai a ce halla, wato ya zama kamar suna haɗe babu rabuwa. A malamai sun ta maganganu akan me wanne ne abin fifitawa a tsakanin Habibu da Khalilu. Shi ma nan abin da ya sa na ɗan yi ishara zuwa ga nubuwatun nabiyyi wa risalatuhu. Shi ma nan ba za a gane wanne ne da fifiko, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya fito ya ji sahabbai suna maganganu akan fifiko. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Khalilullahi ne, amma abin da ya sifanta kansa da shi sai ya ce shi habibullahi, shi bawan Allah ne kuma habibullahi ne. To menene bambancin habibullahi? Mun sani kuma habibu amatan, in aka ce masoyi, Allah subhanahu wataala ya ɗauki bayi da yawa masoya amatan, ko gadan u'tir rayata rajulan yuhibbullaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a kan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. A ga can yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yuhibbuhum wa yuhibbunahu a cikin mu'minai. To haka dai Allah subhanahu wataala ya sifanta mutane da yawa da yana son su, suna son sa, amma Allah bai sifanta kowa da khalil ɗinsa ba, banda Annabi Ibrahim alaihi salam, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya faɗa mana a sanannen hadisi, law kuntu muttakhidan khalilan lattakhastu Aba Bakrin khalila lakinna sahibakum Khalilullahi ko khalilur Rahman. Da a ce zan ɗauki wani khalil, to da sayyidina Abubakar zan ɗauka, tun da Abubakar zai ɗauka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce sai dai wannan sahibin naku, watan shi kansa kenan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, khalil ɗin Allah ne subhanahu wataala. Wannan yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wannan hulla ɗin kuma yana da mahabba. To menene bambancin mahabban mu'minai amatan da kuma bambancin mahabban nan ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine gwargwadon matsayin wanda aka jinginawa din, gwargwadon matsayin wanda aka jinginawa din. Idan aka jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mahabba, to gwargwadon matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi almathalul a'la. Ko a cikin mutanen duniya, a kalmomi suna canza ma'ana gwargwadon wanda aka jingina wa wannan kalma. Ko idan aka ce aka kalli wani babban attajiri aka ce yayi babban kyauta, aka kalli wani almajiri aka ce yayi babban kyauta, kalma ɗaya aka faɗi, amma bambancin su wanda aka jinginawa, sai ya zama in aka ce babban attajirin nan yayi babban kyauta, abin da kake zato ka ji baya daidai da wancan almajirin da aka ce yayi babban kyauta, saboda shi a matsayinsa ne, wancan babban ma shi ma a matsayinsa ne. To haka shi ma mahabba a nan da hulla na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mahabba ne a matsayinsa na shi sallallahu alaihi wasallam. Wa khasa'is hadhihi ad-darajati al-aliyya, watan da khasa'is din wannan daraja madaukakiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wa hahuna mahamihu fihun ko fiyahun. Yace to a nan kam akwai dazuzzuka na sahara marasu iyakan tuƙewa, watan a saharora marasu iyaka, taharu fi halqata, wanda tsuntsun alqata, watan alqata wani tsuntsu ne wanda yake da baiwa, idan ya bar ‘ya'yansa a waje ya yi tafiyan ko wata nawa ne ya je nemo wani abu, in ya bar ush ɗinsa, to in zai dawo ba zai ɓace hanya ba, inda ya tafi ɗin nan haka zai dawo. Kuma kun san misali a ƙa'ida a dazuzzuka irin na Sahara, mu dazuka mu ba waɗannan ba ne, kila akwai ala'in da mutum zai gane. A irin ƙa'idan dajin Sahara, ɗan adam baya da wani abu da zai amfani da shi a matsayin alama, har alamomin kafansa yana wucewa ne ƙura na ɓatarwa, So bai da wata alama da zai gane inda ya bari. To shi qata duk nisan tafiyan da yayi, in zai dawo ba zai karkace ba. Kila Allahu alam yana amfani da zabzabat ne, irin waves ɗin nan. Allahu alam, kila da su yake amfani, irin wanda jemage ke amfani da shi. Allahu alam yasa baya karɓace ma a inda yake nufi. To ya ce to amma duk da haka irin waɗannan tsuntsayen ma suna ɓacewa. Larabawa suna karin magana, sukan ce fulanun ahda min alqata, watan wane ya fi tsuntsun qata iya gane hanya, saboda tsananin yadda aka san shi wannan tsuntsun da sanin hanya. Wa taksuru fiha alkhata, watan tafiya duk yawan shi yana zama ya karanci, watan dai akwai nisa, akwai faɗi. Wa majahilu tadillu fiha al-ahlam, watan ya ce da wasu dazuzzuka na ilmoma wanda hankulan masu hankali ke kiɗimewa a cikinsu. In lam tahtadi bi alami ilmin, idan bata shiryu da alamoma na ilimi ba. Alamoma na ilimi a nan shine shiryuwa na Allah subhanahu wata'ala ya shigar da fahimtan ilimin Allah, domin ba wai kawai samun alƙur'ani ko samun hadisi, a'a, fiqhun alƙur'ani da fiqhun hadisi na man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din ɗin nan, illa fahman yaqzifuhu Allahu fi qalbi abdihi almu'min, da Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya faɗi. To wanda Allah subhanahu wataala ya shiryar da irin wannan alamu ilmin din da irin wannan alamoma na ilimi, ba zahirin ilimin kaɗai ba, ko kuwa alamu ilmin, watan wasu malamai sun ce ana nufin wato kamar tutoci na ilimi, amma dai hakika dai ana nufin alamoma na ilimi. Wa nadrin sadid, da wato duba na ilimi mai dacewa. Wa madahidu tazillu bihal aqdam, da kuma kwazazzabai, ramuka wanda ƙafafu ke zamewa a cikin shi. In lam ta'tamid ala tawfiqin min Allah wa ta'yid, idan ba ta samu ta dogara akan wani shiryarwa na Allah da ƙarfafan Allah subhanahu wa ta'ala ba, to magana cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da cikin abin da Allah ya keɓe mashi na matsayi da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na fifiko da khasa'is, to abubuwa ne wanda ƙafafu za su yi saurin zamewa, za a yi saurin, domin abin da yake a maganan mutane tsakaninsu da junansu ba wani abu ba ne. Cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wata a ka'ida tsakaninmu mu mutane da junanmu, niyya tana mana ceto. Za a ce niyyansa kaza ne, to ko da yayi kuskure sai ya zama wannan kuskuren ba abin lura ba ne. Amma cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abubuwan da har niyyan mutum ba dole ya cece shi ba. Saboda haka dole kafafu su zama suna saurin zamewa. Mun san yadda Allah subhanahu wataala ya hana amfani da wasu kalmomi cikin khitab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da watan cewa ai niyyan wanda yake faɗin nan ba abin da yake nufi ba kenan. Lakinni lima rajautuhu li wa laka fi hadha su'ali wal jawabi min nawalin wa thawab. Yace sai dai bi ta'rifi qadrihi al-jasim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace sai dai saboda abin da na so maka kai da ni, na so mana ni da kai cikin wannan tambayan da kai da cikin amsan da zan baka na samun lada mai yawa, cewan ka yi tambaya a cikin ilimi kuma in na samu na iya baka amsan da ya kamata, irin ladan da za mu samu a cikin wannan, bi ta'rifi qadrihi al-jasim, wato da bayanin ɗaukakan matsayinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maɗaukaki mai girma, wa khuluqihi azim, da halinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake abin girmamawa, wato wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi. Al-azimu wato yana nufin wanda ya kai matuƙa cikin ɗaukakan girma. Kamar yadda muka sani a dama kalman tana zuwa da to al'azim dai abin girmamawa, wato abin da muka sani a al'adance, hali ana sifanta shi da kyau ne, ana sifanta shi da kyau ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya sifanta halinsa da girma ne. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Bai ce innaka lazu khuluqin hasanin ba, la'ala khuluqin azim. Wato duk yanda ɗaukakan kyakkyawan hali, kuma ba a ce akhlaq ba, duk da ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni ne don in cika kyawawan halaye. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne mutum wanda Allah subhanahu wataala ya baiwa kamala cikin kowane hali, ya baiwa kamala cikin kowane hali. Duk ɗan adam da ka samu, za ka samu irin abin da Bahaushe ke cewa tara yake bai cika goma ba. Za ga yana da abu kaza. Idan mutum kila yana da saha, yana da karamci, sai kila Allah ya takaita shi a shaja'a. Idan kila yana da ilimi, sai Allah ya takaita shi a haƙuri. Idan wato Allah subhanahu wataala ba zai tara ma bawa dukka wannan makarimul akhlaq din ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda mene? Kamar yadda malamai suke cewa Allah ya sanya naƙasa cikin kowane bawa domin al-insanul kamil sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama daban da sauran bayi gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi yasa kuma sai Allah subhanahu wataala da ya cika waɗannan kyawawan halayen, sai Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, ala khuluqin azim. Wato masana ilimin harshe da dilala da sauransu za su shiga cikin wannan ala khuluqin din su bayani mai faɗi, wato wanda yake nuni da istikrar akan kyawawan halaye. Domin akwai misali da za ka ga mutumin da shi kyawawan halayensa sa'atun wa sa'a, yana da haƙuri, amma lokaci ana ƙura haƙurinsa, amma mai haƙuri ne. Ana samun wani lokaci da zai zama ya ɗan zarce. To wannan kaga babu istikrar cikin wannan ɗabi'an tare da shi. Ina fatan mun fahimta. Amma kalmar ala, wato karatun ne ina kallon wasu idanu sai in ga ba laifi in yi wasu, kai kuma in ga kar in je in wuce iyaka. Amma dai zan ɗan yi bayani. Wato idan muka tuna Allah subhanahu wataala wani waje ba yana manzan Allah yana cewa manzan Allah yana faɗawa waɗanda ba musulmi ko ya faɗa musu wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dalalin ba, la ala hudan au fi dalalin. To akwai abin da ake cewa dilala na haruffa, na lafuzza, na siyaq, watan dilalan iqa ɗinsu. Shi ala, in ka ji la inna iyyakum la ala hudan, daga jin ala hudan ko baka san ma'anan shi ba, zaka ji akwai wani nau'i na tsayawa waje ɗaya da istikrari da zama waje ɗaya babu motsi. Daga jin fi, ko baka san ma'anan shi ko mutum bai san larabci ba, in ya ji fi zai ji alaman akwai nitsewa cikin wani waje mare iyaka, kamar ana ta nitsewa, kamar nitsewa cikin rijiya ko nitsewa cikin wani abu dai. Kawai daga jin wa inna iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin, daga faɗin kawai zaka ji ala hudan ɗin yana da ish'ari da wani nau'i na istikrari, watan samun natsuwa akan wani abu. A lokacin da fi ɗin kuma yake nuni da wani kutsawa cikin wani abu wanda yake baya da iyaka. To haka dalal da shiriya yake. Sai Allah subhanahu wataala ya zaɓa mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ala khuluqin azim, wato ya zama yana da cikakken istikrari akan mafi ɗaukakan kyawawan halaye. Don haka babu wani yanayi nashi sallallahu alaihi wasallam za a ce insaniya, ai bashariya, ko za a ce bashariya galabatu bashariyatuhu sallallahu alaihi wasallam, babu. Shi yasa ko da aka ce inna ma ana basharun mithlukum, basharun mithlukum, wato abin da ake nufi kawai a zahirin suran halitta ne, a zahirin suran halitta, a zahirin suran halitta cewa akwai kai, akwai idanu a cikin kai, akwai hanci, akwai baki, wannan suran halitta. Amma abin da jikin kansa yake yi da zahirin halittan yake yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Mun yi ishara gwargwado a baya akan wannan da na sauran mutane. So ala kulli halin dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne Allah subhanahu wataala ya zaba yasa ya zama yana kan Makarimul akhlaqi gaba ɗayansu, wato ba abin da ya rage cikin makarimul akhlaq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa bayani khasa'isihi allati lam tajtami qablu fi makhluq, masha Allah, wato da bayanin khasa'is ɗinsa waɗanda ba su taɓa haɗuwa ba kafin shi a cikin wani wanda Allah ya halitta. Idan aka ce ba su taɓa haɗuwa ba kafin shi a cikin wani wanda Allah ya halitta, baka buƙatar a ce maka da bayan shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin babu wani manzo bayan shi sallallahu alaihi wasallam, shine ƙarshen manzanni, shine cikamakon manzanni. Saboda haka idan sifofi ba su haɗu ba na kamala kafin shi sallallahu alaihi wa sallam, to dama ba za su haɗu ba bayan shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ba su taɓa haɗuwa ba cikin wani wanda yake halittansa Allah subhanahu wa ta'ala yi. Wa ma yudanu Allah ta'ala bihi min haqqihi alladhi huwa arfa'ul huquq, da abinda ya wajaba ai wa Allah bauta da shi na girmama haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine mafi ɗaukakan haƙƙoƙa, watan babu wani haƙƙi saman haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya wajaba ai wa Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, ai bi Allah subhanahu wataala cikin kiyaye wannan haƙƙin. Mun gani dai yadda Allah subhanahu wataala, duk mun faɗa a baya, yake magana da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kiyaye ladabin haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da yanda ayyuka suke lalacewa, da yanda Allah ke ɓata ayyukan mafi ɗaukakan bayi saboda mafi ƙarancin abu inda ni aka yi ma ƙaranci kuwa har da zama a yi fira a gida bayan cin abinci, amma da irin haɗarin haka idan ya zama gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da yastaqina alladhina utul kitaba wa yazdada alladhina amanu imana, saboda waɗanda aka baiwa littafi su ƙara yaƙini kuma mu'minai su ƙara imani. Walamma akhadha Allahu ta'ala ala alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnas wala taktumunahu. A walima akhadha, watan da kuma dalilin a cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki alkawari a na waɗanda aka baiwa littafi cewa za su bayyana shi ba za su ɓoye ba. Wa idh akhadna mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fa nabadhuhu wara'a zuhurihim. To wannan alkawarin da aka yi na ilimin da aka baku, alkawarin da Allah subhanahu wataala ya yi da ku, ba za ku ɓoye abin da Allah subhanahu wataala ya ilmantar da ku ba. Ko da yake ahlul kitabi ne, amma ya shafe mu ma. Walima haddathana bihi, da kuma abin da muka ruwaita. To wannan zai kawo hadisin da isnadin sa Abul Walid Hisham ibn Ahmad al-Faqih rahimahullah bi qira'ati alayhi. قال حدثني الحسين ابن محمد حدثنا أبو عمر النمري. أبو عمر النمري shine Ibn Abdul Barri da muka sani, wato kaga tsakaninsa da shi a cikin wannan isnadin mutane biyu ne, wanda ake cema muhaddithul Maghrib, sananne ne dai Ibn Abdul Barr, Abu Umar, malamin Malikiya shahararre. حدثنا أبو محمد ابن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر محمد بن بكر حدثنا سليمان ابن الأشعث. سليمان ابن الأشعث شيني أبو داود، mawallafin Sunanu Abi Dawud. Malamai suna yaban shi, suna ce mashi ulinal hadithu li Abi Dawuda kama ulinal hadidu li Dawud. Allah ya sakhare mashi, ya sauƙaƙa mashi, ya tausasa masa hadisi, ya sakhare masa shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya layyana a hadid wa alanna lahul hadid ga Annabi Dawud alaihi salam. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد. حماد أنا شيني ابن سلمة المعروف، wanda yake cikin isnadin hadisin da ake yawan magana akan shi, ko hadisin Imam Muslim shahararre na da malamai suke yawan magana akan hadisin saboda shi Hammad ibn Salama Da maganganun da aka yi a kansa, da maganan rabib ɗinsa wanda yake shigar masa da hadisai da sauransu, da kuma dalilin da ya sa waham ɗin da ya samu a ƙarshen rayuwarsa da ya sa al-Imam al-Bukhari ya bar shi. Akhbarana Ali ibn al-Hakam, ko waham ɗin da yake da shi ba da ya samu a ƙarshen rayuwarsa ba. Akhbarana Ali ibn al-Hakam an Ata'i an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu bilijamin min narin yawm al-qiyamah. Allah ya kare mu. Wanda aka tambaye shi wani ilimi sai ya ɓoye ilimi ya ƙi sanarwa, to Allah zai mashi lijam na wuta. Allah ya kare mu ranar tashin alkiyama. Watan za a yi mashi linzami na wuta, wato a ja shi zuwa wuta dai kawai kenan saboda abin da ya ɓoye. Fabadartu, wato wannan man su'ila an ilmin fakatamahu yana buƙatan bayani, domin wani wuri kuma zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana hani ga yi mutane magana da abin da ba sa ilimin su baya riskan shi, ilimin su bai kai ya fahimci wannan ba, kamar magana Sayyidina Ali ko khatibun nasa bima yafhamun aturiduna an yukadhdhaba Allahu wa rasuluhu, ruwiya marfu'an wa mawqufan. Hadithu nasa ala qadri uqulihim, ku yi magana da mutane gwargwadon hankalinsu, kada ku yi magana da mutane da abin da zai iya haifar da su ƙaryata, su jawo ya zama masu fitina. Wannan kenan. Sannan akwai sananniyar matsala ta ta'khirul bayani ila waqtil haja. Ita ma matsala ce, ko da yake dai tana da nata matsayin. So da yawa za a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba zai ba da amsa a nan take ba, kila sai bayan wani lokaci sai ce aina urahu sa'ilu an kaza, ina wanda ya tambaya akan kaza, to ga amsan kana. Ina wane wanda ya tambaya akan abu kaza, ga amsan tambayan kana. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kamar yadda muka sani, saboda ya san abin zai faru kuma amsan zai zo ma wannan mutumin ta wannan sura. So ala kulli halin, wato baya nufin cewa duk abin da aka tambayi mutum dole ya amsa shi, zai duba yanayin mai tambaya ne. Idan abin zai zama wanda yake tambayin fitina, to ba laifi ba ne ya ki amsa masa. Zai yi kuma a'a, kila tambayan an yi shi abin bai da amfani ne ga mutanen, irin na al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, ko a'a yana so ya zama masu, ya koya masu wani darasi ne. An zo an tambaya al-Imam Malik, an zo mashi tambayoyi daga Khurasan da yawa. Malamai suka ce tambayoyi kaman wasu ce 10, wasu ce 100. A duk tambaya sai ya ce bai sani ba, duk tambaya sai ya ce bai sani ba. Kamar a ce ya amsa 1 bisa 10 kawai, sauran duka ya ce bai sani ba. Wanda ya tambaya ya ruɗe, ya ce to yanzu ya imama daril hijra, ana ganin kai ne malamin duniya gaba ɗaya, babu irin ka a wannan lokacin a duniya. Yanzu me zan koma wara'an nahar in gaya ma mutane cewa daga wajenka? Ya ce ka je ka ce musu Malik ibn Anas ya ce bai sani ba. To wannan ma yana cikin ladabin malamai, watan in suka ga ɗalibi yana tanattu, yana shiga cikin abubuwan da bai dace ba, ya cika shishigi da tambayoyi cikin wasu matsaloli wanda baya buƙatan su, kamar irin al'adan al'ara'aitiyun ɗin nan, ko dai mutanatti'un amatan, masu son shishigi cikin tambaya, wanda Allah subhanahu wataala ya hana, la tasalu an ashiya'a ko in tubda lakum tasu'ukum. To irin wannan babu laifi a babin ladabi da ladabtarwa a ƙi amsa masu abin da suka tambaya ɗin domin ya zama ladabi gare su. Fabadartu ila nukatin safiratin an wajhil ghardi mu'addiyan min dhalika al-haqq al-muftarad. Sai ce sai ne gaggawa, wai wannan aikin da yayi, Allah ya ƙara masa yarda. Yace Ne gaggawa zuwa ga wasu nukat. Wato nukat su ne abubuwa wanda ake amfana da su a zahiri daga cikin karatu, wanda yake ba kowa ne zai iya riskan ma'anansu ba. Ga su suna nan a ciki, amma sai ɗaiɗaikun malamai za su iya gane karatun da yake cikin wannan, wanda yake dukkan Alƙur'ani, kamar yadda al-Imam Ahmad, afwan, Abdullahi ibn Siddiq al-Ghumari yake ya kawo ko cewa dukkan Alƙur'ani magana ne akan girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dukkan Alƙur'ani. To amma ba kowa ne zai iya gane wannan isharan da ke ciki, wannan nuktar da take cikin kowace aya na nuni da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, sai wanda Allah ya buɗe basiransa. Yace har inda ake ganin kaman itabi ne, har inda ake ganin kaman zargi ne Allah yake yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har a cikin irin waɗannan ma nuni zuwa ga girman matsayin manzon Allah ne. Ko misali irin su abasa wata walla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, har irin waɗannan yabo ne da girmamawa ga manzon Allah. Domin mutum ba zai gane haka ba sai ya kalli menene ya faru aka sauke waɗannan ayoyin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walillahi al-mathalul a'la, walillahi al-mathalul a'la, kaman mutum ne ya sanya wani manajansa a cikin wata kasuwarsa, sai wani babban ɗan kasuwa, abokin kasuwanci wanda ake tunanin za a yi ciniki mai girma da shi, sai ya zo yana ana ciniki. Saboda haka sai manaja ya mai da hankali tare da wannan babban ɗan kasuwa saboda a ƙulla babbar ciniki. Sai wani kuma almajiri ya zo, misali kila wannan babban za a yi ciniki kamar na miliyan 100 da shi, sai wani almajiri ya zo, shi kuma yana son ya ɗan sari kaya na naira 2,000 ko 5,000. Sai manajan ya mai da hankali akan wancan babban kwastoma. Ana cikin muhawaran kasuwanci, sai mai shago ya zo ko mai kamfani ya zo, sai ya ga ya ƙyale wannan, sai ce, "Ah, kai ka je ka shagala da mutane, ga wani kwastoma ya zo yana neman sayayya." Ai kaga har a nan yabo ne. Don mene? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda san shi da isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, da san shi da yawan waɗanda za su karɓi saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa ya shagala da wancan da yake ganin cewan shiriyansa shiriyan al'umma ne mai yawa, ya ƙyala wannan wanda ake ganin cewan baya da tasiri shi kanshi akan wasu. Saboda haka har a irin waɗannan idan aka kalla a natse za a ga cewa yabo ne da nuna girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka dai dukkan Alƙur'ani ko ina, domin a malamai suna cewa duk inda kaga Allah subhanahu wa ta'ala, wato ko a ce duk inda ga Alƙur'ani ya fusata, to janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka taɓa. Wani rashin ladabi aka yi wani kuma. Sannan a irin nan wajen Allah subhanahu wataala, mun ba da misalai a baya, ba za mu so ƙara maimaita misalai da dama a cikin wannan ba. A irin wannan wajen babu bambanci tsakanin wane ne ake magana, in dai har manzanni Allah zai magana da su ya kawo fasikanci ya aje kusa kusa, to ina ga waninsu ko wane ne shi? Dan haka dai ala kulli halin, watan dukkan Alƙur'ani idan aka kalla za a ga nuni ne zuwa ga, kuma kila shine daga cikin ma'anan abin da Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha take cewa kana khuluquhul Qur'an. Mu'addiyan min dhalika al-haqq al-muftarad. Wato ina ƙoƙarin in ba da haƙƙin da ya wajaba a kaina a cikin tambayan da kai. Ikhtalastuha ala isti'jal, na tsakuro su cikin gaggawa. Wato wannan duka abin da ke cikin Ashifa, wanda yake kamar yadda muka ce littafi ne da kafin shi da bayan shi ba a taɓa irinsa ba a cikin maidan ɗinsa, a cikin majal ɗinsa, a cikin layinsa, ba a yi irinsa ba kafin shi, kuma bayansa har yanzu ba a yi irinsa ba a cikin ta'arif da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma duka dai ya ce wannan abu ne da aka yi cikin gaggawa. Limal mar'u bi sadadihi min shughlil badni wal bal. Saboda abin da Mutum yake cikinsa na lalurori na jiki da lalurori na ƙwaƙwalwa, wato abubuwan da suka yi yawa na lalurorin rayuwa, na nauye-nauyen rayuwa, wanda suka sa ba za a iya tafarro ga aiki komin girman muhimmancin shi kamar wannan ba. Bima qullidahu min maqalidil mihna allati tuliya biha fagadat tashghalu an kulli fardin wa naflin. Za mu tsaya haka, watan da abin da aka ɗaura mashi, aka ɗaura masa na nauyi na jarabawa wanda Allah ya jarabce shi da ita, wata yana nufin alƙalanci, a wanda ta kusa ta zama ta shagaltar da shi daga dukkan farilla da nafila, watan dukkan abin da ya fardanta wa kansa. Ba ana nufin farillai na ibada na sallah wanda Allah ya wajabta ba, a'a, dukkan abubuwan da ya fardanta ma kansa da dukkan abubuwan da suke nafilfili, ko a'a, dukkan abubuwan da suke wajibai da abubuwan da suke ba wajibai ba. Wannan abin ya so ya kusa ya shagaltar da shi, wata lamarin qada, lamarin alƙalanci, lamarin hukunci, lamarin binciken, saboda dai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qadiyani fin nari wa qadin fil jannati, kamar yadda muka sani. To yake cewa wannan hidiman ya shagaltar da shi a daga dukkan waɗannan abubuwan abin da ya kamata. Wata rudduhu ba'da husni taqwimi ila asfali suflin, walau arada Allahu bil insani khairan la ja'ala shuglahu wa hammahu kullahu fima yuhmadu gadan wa la yudhammu mahalluhu. To ina ganin zamu iya tsayawa haka nan insha Allah, a sati mai zuwa sai mu gina daga dan dai kar mu ƙi yin karatun ne muka ce ko yaya mu zo mu taɓa, amma babu istidad ruh nafsi da ya wajaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan insha Allah, sati mai zuwa za mu ci gaba. Adatan muna amsa tambaya rana irin ta yau, ba laifi tun da ɗan sauran lokaci za mu iya. Na'am, bismillah akan
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mala'ika, okay, mala'ika Jibril ne kadai yake yawan zuwa wurin shi ne, ko dai akwai sauran mala'iku ma da suke zuwa wurin shi sosai?
A ya yi tambaya cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ne kadai Allah yake aiko masa ko da sauran mala'iku? Mala'ika Jibrilu shine wanda ya inganta a hadisai, Allah subhanahu wataala yana aiko shi zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine dan saƙon Allah zuwa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bi lisanin arabiyyin mubin. So ar-ruhul amin ɗin nan shine mala'ika Jibrilu alaihi salam. So in dai abin da ya shafi kawo saƙo ne, to dama shine mala'ikan da Allah ya keɓe domin kawo saƙo. Amma wannan ba yana nufin shi kaɗai ne mala'ikan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ko ya sani ba, domin kaga ko a ranan a gazwatul Ahzab, Allah subhanahu wataala ya aiko mala'iku da yawa ko dan su zo su taimaki mu'minai, wanda sahabbai sun gansu da idonsu, sun gansu yadda suke taimakon mu'minai din a gazwatu Uhud haka, a gazwatu Badr haka. Saboda haka a mala'iku da yawa suna zuwa, amma dai wanda ake aikowa da sako to mala'ika Jibrilu ne. Na'am, alaikum salam.
Assalamu alaikum. Rakumullah, ya kamata a fahimci shaja'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a sira, mutum ɗaya ya taɓa a kashewa, to kuma ana yawan faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shaja'a.
Ya ce ya kamata a fahimci shaja'an sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhali kuma shi sayyidina Rasulullahi ba yaƙi yayi, misali ba a gan shi a fagen yaƙi kaza haka yana kashe mutane sallallahu alaihi wasallam. To tambaya ce mai kyau, Allah ya maka albarka. Amma dai ina so ka tuna sahabbai suna cewa kunna idha hamiyal watisu nattaqi bihi sallallahu alaihi wa sallam. Idan yaƙi ya yaƙi, idan yaƙi ya yaƙi, wato dabara ta ƙare, yaƙi yayi yaƙi, to muna komawa mu riƙa laɓewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yana gaba, mu muna laɓe a bayansa sallallahu alaihi wa sallam. Sannan shaja'arsa wannan kaɗai ya isa ka gane shaja'ansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam a zahiri.
Sannan shaja'ansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba abu ne da za a iya aunawa da ma'auni na mutane ba. Ba abu ne da za a iya aunawa da ma'auni na mutane ba. Domin a shaja'arsa, ko a ce galabarsa, don yanzu don ko ba za a ce shaja'a ba. Galabarsa daga galabar Allah ne subhanahu wa ta'ala. To kaga ba zai yi a auna da ma'auni na mutum ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake ɗiban tsakuwa ya jifa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ko shine sallallahu alaihi wa alihi wasallam a mutum yake zuwa da takobi yana tsaye a sama ya firgita ya koma ya aje takobin a gefe ba tare da an masa komai ba, saboda galabansa dai daga galaban Allah ne subhanahu wataala. Da haka na'am, shaja'ar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan ana so a kalle ta min hadal itar al-maddi, za mu kalle ta a wannan wajen na yanda sahabbai da kansu suke faɗin cewa su kansu in yaƙi ya wuce iyakansu, ya wuce ƙoƙarinsu, ya fi ƙarfinsu, to suna komawa su riƙa laɓewa suna ittiƙa'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan tambaya ta shine.
Bana ji.
Akwai na'am.
Wannan ba don jin mu ba ne, don jin wasu ne. Ka ɗaga murya kai magana.
Okay. Na'am. Tambaya ta shine. Ana a wani karatun zan ji an ce duk wanda ya shiga wuta ya shiga kenan.
Duk wanda?
Duk wanda ya shiga wuta ya shiga kenan ta jahannama. Wani karatun kuma zaka ji an ce akwai wanda in sun shiga wuta za a ƙone su na wani zunubi da suka yi, a fito a shigar da su aljanna.
Ban ji shi ba, amma dai abin da na fahimta, shin in an shiga wuta ana dawwama har abada a cikinta ko ba a dawwama?
Na'am. Na'am.
Shine tambayanka.
Eh, na ɗaya kenan.
Na'am, shikenan ya isa.
Sannan kuma a wani
Sannan kuma mene?
Sannan kuma a wani karatun zan ji an ce akwai waɗanda in Allah ya alƙawarin zai sa su a wuta za su shiga na saboda sun aikata wani zunubi, sai an ƙone wannan zunubin sannan a fito da su a shigar da su aljanna.
To, ai bayyanannen abu ne, duk wanda ya mutu bai imani da Allah ba, bai imani da manzan da Allah ya aiko masa ba, ya mutu yana cikin kafirci, zai shiga wuta kuma zai dawwama a cikin wuta. Duk wanda ya mutu yana mai imani da Allah, komin yawan laifinsa, komin yawan laifinsa, to rana zai yi da zai fita daga cikin wuta ko da ya shiga. Ina fatan an fahimta. A wasu yanda ka faɗa haka ne, za su shiga wuta a tahillatal qasam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. A ko da yake wa in minkum illa wariduha, malamai sun yi maganganu akan abin da ake nufi. Wariduha, wasu za su wuce kaman kiftawan ido ko fiye da kiftawan ido, kaman walƙiya. Saboda haka kawai za su wuce ta sirat ne. Wasu kuma za su wuce har su ji wahalan wucewa din a sirat din, domin ka san kasan sirat wuta ne. Wasu kuma a za su bi ta cikin wutan su wuce a ƙona abin da ya rage na suka ɗiba na laifuffukansu. Wasu kuma za su shiga wutan, masu ceto su zo su cece su, kamar yadda ya inganta a hadisin Bukhari da Muslim ko Allah subhanahu wataala zai ce ma masu ceto bayan sun zo suna ‘yan aljanna suna aljanna, ‘yan wuta suna wuta, ‘yan aljanna ce ya Ubangiji, to mu ya za mu yi mu ji daɗin aljanna, ga ‘yan uwanmu da muka sani da mazumuntanmu ga su can a cikin wuta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to ku je ku cire duk wanda kuka sani ku fitar da shi daga wuta. In dai kun san shi a duniya to ku je ku fito da shi. Shikenan sai Allah ya haramta jikinsu ga wuta, sai su je cikin wutan, amma su ba su cikin wanda wuta zai iya taɓa wani abu. Su ciro duk wanda suka sani, sai sun ciro gaba ɗaya, sun zo sun ce Allah ya ce kun gama, su ce mun gama. Ya ce a'a to ai ba ku gama ba da saura, ku koma ku cire duk wanda a zuciyan shi akwai misƙala zarratin, misƙala habbatin min iman, akwai kaman ƙwayan dawa na imani, komin ƙanƙantan imani ma'ana. A'a, a je a ciro, a ciro, a ce kai ku koma ku ciro duk wanda akwai ƙwayan zarra na imani, shi ma su je su ciro, su ciro duk A zuwa ce kai ya Rasulullahi, su dawo su ce ya Ubangiji, lam nazar fiha min khairin qattu, ba wani alkhairi kuma yanzu da muka bari. In dai abu alkhairi ne yanzu a wuta babu shi, sharri kadai ya rage. Komin kankantan alkhairi an fitar, an cece shi, ya fita daga wuta. Sai Allah subhanahu wataala sai ya wa kansa kirari, ya ce to annabawa sun yi ceto, masu ceto sun yi ceto, to ba wanda ya rage sai mai ceton masu ceto. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya kwamfata uku, irin kwamfatan da suka dace da jalalansa da buwayansa subhanahu wataala, ya fitar da mutane marasu iyaka daga wuta, ba su taɓa aikata alkhairi ba kwata-kwata a rayuwansu. Kawai mashi'a ce da irada ta Allah ta so aka fitar da su. Saboda haka duka wannan yana nan. Amma wanda suka mutu suna cikin shirka ga Allah subhanahu wataala, suna kafirai, to waɗannan za su dawwama a cikin wuta kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma. Allahu a'lam. Na'am. Akramakumullah. A'a, a'a, ka bari, ba sai ka kai ba, ba komai. Na'am.
Suna haɗa carbin haka huɗu huɗu haka, subhanallah, subhanallah, subhanallah haka, wannan alhamdulillah, alhamdulillah haka. To aka maka Allah, shi wannan na sauri ne ko a'a akwai na hakika wanda ake yi?
Sheikh ya ce ya ga mutane, wato yana so dai a yi ma mutane tuni akan masu riƙe tasbaha, sai ga suna ja da sauri kamar suna haɗa uku uku hurhuɗu. To, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya sami iyalinsa tana tasbihi, ta tara dabino da yawa, ‘ya'yan dabino, tana kirgawa da su. Saboda haka bayan tana cikin yi sai ya tsaya a saman ƙofa, sai ce kin ga tsayi wannan nawa, na yi abin da ya fi wanda kika yi. To, don haka daga nan sai wasu suka samo wani abu da suke ce ma wai, wato a'a ba zan ce suke ce ma wai ba, sai wasu suka samo abin da ake ce ma tayyu a cikin azkar. Wato akwai wasu azkar wanda in ka karanta guda ɗaya yana daidai da adadin wasu in ka karanta da yawa. Ko da yake masu jan tasbahan nan suna jan shi da sauri, ba za a ce tayyu ba ne, amma galiban galiban sabo da abu ƙwarai, sabo da abu ƙwarai yana sa mutum ya yi shi da saurin da a hankalce wanda bai saba kamansa ba ba zai iya ba. Idan mutum ya saba wani nau'in zikiri, ya saba ƙwarai, zikirin ya bi jikinsa. Malamai suna cewa wai yana tashi daga halshe sai ya koma ana yin shi da qalb, yana tashi daga ko da ruh, yana tashi daga ruh ya koma qalb, yana tashi daga qalb ya koma sir, haka ko dai tartibin da na manta ɗaya daga ciki. So ala kulli halin, wato abin da ake so a nuna, sabo yana sa mutum har abin nan, kamar yanzu misali idan mutum ya saba karanta littafi ɗaya, littafi ɗaya, karatun shi na farko kamar a shifa ɗin nan zaka ɗauka karanta, ran da za ka karanta na farko idan za ka yi wata ɗaya kana karantawa, to in ka zo za ka maimaita, zai yi ka karance shi a kwana 20. In za ka ƙara zai yi ka karance a kwana 15, har za ka zo ƙila a rana ɗaya, har za ka zo ƙila a rabin awa. In ka lura da wasu alarammomi suna karatun Alƙur'ani, sai ga sun buɗe shafi, kafin ka karanta layi biyu ko uku sai ga sun ƙara buɗe wani shafi kafin ka karanta. Don mene? Don yawan sabo. Ba da halshe suke yi ba, da sirrinsu suke yi, suke wannan a karatun, ba a kan halshe suke yi ba. Amma duk da duka wannan bayanin, wanda zai natsu ya furta da halshe da kyau, ya fitar da haruffa daidai da kyau akan halshensa, ya fi akan wanda zai gaggawa ko da da ran nashi yake, sai dai idan ya sami wani irin nau'i na albarkan lokaci, shi kuma wannan akwai shi. Misali, a rabin awa, a rabin awa sai Allah ya albarkaci lokacin wani bawa, sai ya aikin da a aikace A al'adance ana yi a awa 10 ne, amma shi a rabin awa ko minti 3 sai Allah ya faɗaɗa mashi lokacin. Turawa suka ce, malamai suka ce, zaka iya samo ma'anan wannan a theory of relativity, sanannen theory ɗin nan na Einstein ko? Zaka iya samun wannan ma'anan na cewa dama lokaci is a relative. To amma za mu koma cikin sunna, don wani zai iya cewa bai gane ba, to bari mu koma cikin sunna don a gane. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai tsaya a tsayuwa ɗaya, a tsayuwa ɗaya kawai, tsayuwa ɗaya, hadisin Bukhari da Muslim, tsayuwa ɗaya ya ba da labarin abin da ya faru tun halittan Annabi Adamu da wanda zai faru har ranar tashin kiyama a tsayuwa ɗaya. To me ya faru da wannan lokacin ne? Lallai akwai abin da ya faru da wannan lokacin da sahabbai suna zaune kuma suka ji tarihin tun abin da ya faru daga halittar Annabi Adamu har wanda zai faru ranar tashin kiyama zuwa ranar ƙarshen duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar komai ba sai da ya bai wa sahabbai labarin wannan abin, wanda ya faru da wanda zai faru, wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta. Haka suka ruwaita, musamman hadisin Huzaifatu ibn al-Yaman. To kaga albarka ce ta lokaci, sai Allah ya albarkaci lokacin bawa, abin da wani yake yi a awa ɗaya sai wani ya zo ya iya yin shi. Kuma sannan ko a ɗan adam, wannan misalan za a iya a ci gaba da ba da misalai a cikinsu a cikin mutane. Na taɓa ba mu kissan wani malami ko a nan wajen wanda ya ga wani littafi, littafin Himlu Ba'ir ne, watan in ana son a ɗauko littafin sai an cika ma raƙumi, ba ma raƙumi ɗaya ba, kamar raƙumai uku haka a wancan lokacin, raƙuma uku za a ɗaura a cika littafin kafin su ɗauke shi. Irin manyan littafai, kamar dai yanzu misali ka ɗauki ka ce a tarihu Dimashq misali. Sai yana son aron wannan littafin a wajen wani, sai mutumin ya ce ga littafin nan na bashi, na baka, amma ka riƙe kawai na kamar ya ce misali sati ɗaya kaɗai, amma ina jin ya bashi sati ɗaya ko kwana 3, ya ce kwana 3 kaɗai ka dawo min da shi. To kuma a ƙa'ida kwana 3 littafin ko a bubbuɗe su ma a sauke a warware, kar mu manta takardu a irin wancan lokacin yanayin su na julud ne, na fata ne. So ko a warware ma littafan ma ba za a iya ba, balle a yi maganan a karanta. Saboda haka tun da ya ce kwana 3 da ya san ba niyan bashi ya amfana da abin da ke ciki yake yi ba. To amma shikenan sai ya ce a je a karɓo. Da aka karɓo littafin, shi wanda ya bayar zuwa asuba sai ya ji ran shi bai masa daɗi ba, sai ya aiko almajiransa su zo su sami wannan bawan Allah su gaya mashi ba komai, ya riƙe littafin har ran da ya gama. Sun zo, wanda suka zo kawo sako sun tara ana naɗa littafai ana ta ɗaurawa akan raƙuma, kuma za a dawo da su. Lafiya, ka yi fushi ne? Ya ce wallahi ka gaya masa ba fushi ba ne, na gama karantawa gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya karance littafin gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe, mujalladat, kamar ka ce mujalladi 100 kaza. Da aka mayar ma mai littafin ya ga kamar ƙarya aka yi, ya riƙa bin littafin shafi shafi, ya ce ba shafin da bai ga alaman hannu ya taɓa wannan wajen a jiya ba, tun daga mujalladin farko har mujalladin ƙarshe. Zai yiwu mutane su riƙa ganin waɗannan abubuwan kamar tatsuniya, amma abin da zai baka mamaki, ba su ganin abubuwan da mutane saboda tsaban training yanzu suke yi, saboda tsaban training yau da kullum, jikin ɗan adam ya saba, kaga yana hawa kan dutse kamar haka a keke, ko kaga yana juyawa da keke a sama sau biyar sau shida, ba rufa ido ba komai, kawai tsaban training, ko ya riƙa tsalle yana tafiya akan igiya mare kauri da makamantan wannan, saboda sabo yau da kullum da mumarasan wannan abin. Ina fatan mun fahimta. Al-Imamu Shafi'i lokacin da yake so ya zo wajen al-Imamu Malik ya ɗauki karatu, da ya ji labarin Imamu Malik ya zo Makka, sai ya ji labarin Imamu Malik, Muwatta al-Imam Malik, sai yake so ya zo ya karatu. Ya tsaya a Makka kwana 10 ya haddace Muwatta gaba ɗayanta, ya haddace ta sarai a kansa. Sannan ya taso ya zo gaban al-Imamu Malik don ya fara ɗaukan karatu. Misalan wannan a tarihi, daga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, kuma dai gaba ɗaya a cikin rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, misalan wannan suna nan babu iyaka, babu iyaka a babin mu'jiza, a babin mu'jiza. Saboda haka shi lokaci abu ne nisbi, akramakumullah. To lokaci, abin da nake so in ce, lokaci abu ne nisbi, nisbi. In Allah ya so sai ya faɗaɗa wa bawa ƙaramin lokaci sai ya abu da yawa.
Sannan kuma abu na biyu shine yawan sabo. Amma duk da duka waɗannan, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rattilil qur'ana tartila. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana son idan mutum zai zikirin Allah, ana son in za a yi shi a tabbatar an fitar da inda harshe ake yi, to a tabbatar an fitar da kowane harafi, kar a yi talhini, saboda in mutum ya zama haka sai ya zama cikin masu ilhadi a ayoyin Allah, wanda Allah subhanahu wataala ya hana. Dan haka mutum yayi ƙoƙari duk abin da zai faɗi ya faɗe shi haruffan su fito da kyau, domin abin da mutane da yawa ba su mai da hankali a kai ba. Shi zikirin Allah ba abin da ake nema adadi da yawa ba ne, abin da ake nema tattaruwan zuciya a nufi Allah da shi ne, Allah ya karɓa. Neman yardan Allah da natsuwa da nufan Allah da abin da ake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan ne. 70 marratan. Shin zaka hada 70 marra din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 70,000 din mu? Mu za mu 70,000 a rana bai kai ɗayan wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda tarayyan jam'iyyarsa cikin nufan Allah cikin abin da yake. Dan haka abin da ake nema ba wai yawan raka'o'i ne ko yawan adadi ba, na yi salati 100,000 kaza ko dubu kaza, wannan su kansu duka wasu abubuwa ne wanda za su iya sarrafar da mutum daga ainihin abin da ake nema. Abin da ake nema natsuwa, a nufi Allah cikin abin da ake yi, a natsu a yi. Amma kamar yadda na ce, kada mu tuhumi wanda ya ce mana ya yi fiye da haka, ko saboda sabo yau da kullum, ko saboda wata baiwa da Allah ya masa, ko wata ni'ima da Allah ya masa, don ni'iman Allah ba ta da iyaka. A'a, lokaci ya tafi da yawa ashe. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.